Mr. Arrogant, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da ɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mr. Arrogant, littafi na 17. A littafin da ya gabata, littafi na 18, 16, mun dakata ne daidai inda suwaye za su kashe ki. Da hannu Anti Fadilan ta nuna masa motar Idi da ke ta ƙoƙarin tayarwa domin dai gudu, amma ya ƙi tashi. Ganin polisawan sun yo kansa ne ya sa shi fita daga motar ya fara gudu. Faɗuwa ƙasa yana ihu sakamakon harbin da Akaram ɗin ya masa a ƙafa. Ɗauko sa suka yi suka sanya shi a mota, sannan suka sanya Anti Fadila a mota ɗaya daga cikin 'yan sanda. Shi ne ya shiga motar Idi suka nufi police station. Idi sai zazzare ido yake kamar ma mage ta kama ɓera. To, yau kan dai ba sai na faɗa muku ba, kuma kun san tashi ta ƙare. A littafin da gabata masu saurare a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Baka jin ƙaran komai a motar banda ma shishekan kukanta, sai da suka yi nisa da hanyar fita daga garin Maiduguri. Dan za a ɗauka zuwa garin Biu, hanyar nan dai da za a bi zuwa Biu. Sannan ya faka motar yana kallon ta. Daga kanta tai tana kallon hanyar da suka bi, ganin yana ƙoƙarin fita ne ya sa ta cewa, "Uncle, ina ne nan?" Ba tare da ya tanka mata bai fice daga motar, ganin ya fita ne ya sanya ita ma ta fara ƙoƙarin fitowa. Tana ƙarewa wajen kallo. Cike da tsoro ta ce, "Uncle, ina ne nan?" Juyo da kallon sa kanta yayi, sannan ya fashe da wata mahaukaciyar dariya, tamkar ma mahaukaci sabon kamo. Da sauri ta ja baya ganin irin dariyan da yake, a tunaninta ma ko ya samu taɓin hankali ne. Saukan wani bahagon mari ne a fuskanta wanda ma sai da ta ga taurari suka gilma a idanuwanta. Ya dawo da ita daga tunanin da take. Faɗuwa ta yi a wajen da duk rairayi ne tana birgima da ba ƙaramin shiga marin ya mata ba dama. Shaƙo ta yayi ya fara dukanta da maruka wanda a take janyo kumburan fuskarta da fashewar bakinta. Gefe ɗaya kuma kukanta ne ya shiga ta ko'ina. Ko kuka ta ma gagara yi tsaban wahala da azaba da ya dinga bata, ya shaƙe wuyanta. Kakari ta fara, idanuwanta na kafewa a sama cikin wata kakkausar murya wanda ma ba ta taɓa ma jin yana yin magana da ita ba. Ya ce, "Jahida, na tsane ki a rayuwata, babu wanda na tsana fiye da ke. Kin san ma me yasa ma na tsane ki? Saboda mahaifinki ya mallaka miki duk wasu ƙadarorinsa da sunanki. Hakan yasa na tsane ki, domin dai bana buƙatar ki. Ba don komai na raine ki ba, domin ya mallaka miki komai da komai. Na raine ki ne in kin girma in ba da aurenki ga Mubin saboda in mallaki dukiyarki. Na ƙi sanar da Mubin ƙudurina domin dai na san yana son ki, muddin ma ya fahimci ƙudurina akan ki ba zai amince ba. Wancan la'anannen yaron ya tarwatsa min shirina, ke ma bayan na gama da ke ba zan taɓa barinsa ba. Kin san ma waye kashe miki iyaye? To ni ne ni nan. Ni na kashe miki mahaifinki, sannan na yi tsafi da ‘yar uwarki domin dai na mallaki dukiyarki da ta mahaifiyarki da mahaifinku wanda ya tafi ya bari." Duk da dai magagin ma da take ciki bai hana ta ma jin kalamansa ba a tsakiyar kanta kamar ma saukan aradu. Wurgi da ita yayi ta faɗi a cikin rairayin wurin, sannan ya buɗe motarsa ya zaro bindiga ya yo kanta yana mai fashewa da wata mahaukaciyar dariya. Hannu ta sanya ta damƙi rairayin cikin ƙarfin hali ta miƙe tana ɓoye hannayen nata a baya. Yana ƙarasowa ta watsa masa ido sannan ta fara gudu duk da ma bata san hanyar da za ta bi ba. Harbi ya fara yana cewa, "Ba za ki tsira ba fa, sai na ga bayan ki yau." Karo ta ci da mutum da ta gan shi ƙiƙam a gabanta, yana tsaye kamar magunki, fuskarsa ma babu alamar rahama. A kuma lokacin ne idanuwan Uncle Kabir ɗin suka buɗe, yayyo kanta gadan-gadan yana danna kunamar bindiga alamar zai yi harbi. Jin ta yi karo da mutum ne ya sa ta ɗagowa a razane tana kallon sa. Wani sanyayyar ajiyar zuciya ta sauke sakamakon cin karo da fuskar MD da ta yi. Ta san ta tsira da yardan Allah domin dai ba zai bari a cutar da ita ba. Cikin zafin nama ya ja ta suka faɗi ƙasa, harbin ya wuce ta saman kansu. A haukace Uncle Kabir ɗin ya sake ɗana kunamar bindiga ya ce, "Wallahi yau babu wanda zai tsira a cikin ku sai na hallaka ku." Cikin dabara MD ya ɗauko wani dutse da ke gefen kansa ya wurga wa Uncle Kabir ɗin akai, sai gashi ya faɗi ƙasa, bindigar yayi nasa wajen, shi ma Uncle Kabir ɗin yayi nashi wajen. Da sauri sauri MD ɗin ya mirgina Jahida gefe ya ɗauke bindigar. Ɗagowa da Uncle Kabir ɗin yayi ya fara dukansa ta ko'ina, naushi ya kai masa a hanci, sai ga hancin ya fashe yana jini. Cike da rashin tausayi MD ya dinga dukansa tamkar an aiko shi. Tsabagen dukan da yake sha sumansa uku sai ya suma ya farfaɗo da kansa tsaban wahala.
Ƙaran jiniyan motar 'yan sanda ne ya karaɗe wajen, da sauri-sauri suka firfito don ma ceto ran Kebi Cinnaka a hannun MD. Muddin ma aka bar sa zai hallaka shi a wajen. Da ƙyar dai Akram ya ƙwace Kebi Cinnaka a hannun MD, wanda da ƙyar dai yake iya ma numfashi tsabagen wahala. Bayansa Jahida ta tsaya tana kuka tamkar ranta zai fita, ta rasa ma farin ciki za ta yi koko baƙin ciki. Haƙiƙa Uncle Kabir ya cutar da rayuwarta. Ankwa wani constable ya sanya wa Kebi Cinnaka a hannu, sannan ya tura ƙeyarsa zuwa mota. Cikin shammata Uncle Kabir ɗin ya ciro bindiga ɗaya daga cikin aljihun constable ɗin. Bai wata wata ba ya sa ya seta Jahida cikin zafin nama. MD ɗin ya janye ta, suka sake faɗawa ƙasa a karo na biyu. Wallahi sai na ga bayan ku, ba ku isa ku sa ni cikin kunci ba sannan ku zo kuna farin ciki, ba zai yiwu ba. Ya faɗa yana saita daidai kan Jahida, ce na rantse Jahida sai na ga bayan ki. Yana faɗin haka ya saki harbin. Wani irin ihu Jahida ta sanya ta kankame Mujahid tana kuka. Bindiga Akaram ya ciro ya harbi hannun Uncle Kabir ɗin, ganin yana ƙoƙarin aikata kisan kai. Ai da gudu-gudu sauran polisawan masu kayo kan ogan nasu don ceto ransa. Tsugunawa suka yi suka ɗauki MD da harbin ya same shi a hannu, dama ba cikin gaggawa suka nufi mota da shi. Bin hanyar su Jahida ta yi tana ta kuka tamkar maranta zai fita. Kusa da shi ta zauna cike ma da tausayinsa take kallon sa. Ta rasa ma me za ta masa a rayuwarta ta biya shi alkhairin da ya mata da kuma sadaukar da ransa a gare ta. Duk da dai raɗaɗin azaban da hannun nata ke mata. Duk da raɗaɗin azaban da hannun nasa ke masa, bai hana shi juyawa ya kalle ta ba. Cikin irin muryan wanda ya galabaita ya ce da ita, daga motar nan kafin na fitar da ke. Ya faɗa yana rintse idanuwansa. Fita daga motar nan kamun na fitar da ke, ya faɗa yana rintse idanuwansa sakamakon wani azababben zugi da hannun nasa ke masa. Ƙin fita ta yi, ta ci gaba da kallonsa cike da tausayi tana kuka. Constable ɗin da ke kusa da shi ne ya kalla cikin ba da umarni ce, fitar min da ita daga nan. Ganin constable ɗin na niyyar fitar da ita ne ya sa ta fita da kanta tana hawaye. Daddaure Uncle Kabir ɗin aka yi kamar ma wani icce, sannan aka jefa shi a mota, duk da harbin ma da ke a hannunsa ba wanda ya damu da shi. Mota constable ɗin ya nuna mata ya ce ta shiga. Babu musu ta je ta shiga tana kuka wiwi. Ko kaɗan ma bata jawo shin abin da MD ya mata ba, sai ma wani tausayinsa da take ji yana ratsa jini da ɓargon da ke jikinta. Direct aka wuce da MD hospital, aka fara bashi taimakon gaggawa. Alburushin da ke a hannunsa aka cire, sannan aka ajiye shi a ɗakin hutu. Da ƙyar Akram ya rarrashi Jahida ta yarda aka mata dressing ɗin ciwon da ta ji. Ba irin rarrashi da Akram bai yi ba akan ta ta yi haƙuri ta yi shiru, amma ta ƙi. Ganin ta ƙi yin shiru ne yasa ya fice ya barta. Lokacin da labari ya samu Abu, ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, baya fatan ya rasa Mujahid a rayuwarsa kamar yadda ya rasa mahaifiyarsa. Gaba ɗayansu suka taho asibitin don ganin halin da MD ke ciki, amma banda Inna da Salim, domin dai cewa ta yi ba za ta iya zuwa ba don ma ƙafar tana ciwo. Shi kuwa ya ce zazzaɓi ne yake ji. Direct station aka nufa da Uncle Kabir ɗin bayan an cire masa alburushin da ke a hannunsa. Cell ɗin shi daban aka ajiye shi, ba a haɗa shi da sauran su Baushe da Idi ba, domin dai gujewa ta'addancin su. Su Baushe da Idi kuwa ba ƙaramin azaba ake gana musu ba, musamman ma su Baushe da suka daɗe ma a wajen. Sun yi dana sani ya fi cikin buhu. Kebicin naka kuwa ba shi da kai, ba shi kaɗai ba, har uwar da ta haife shi ma sai da ma suka tsine mata, domin dai ta haifi annoba. Lokacin da Anti Fadila suka zo, toilet Akaram ya saka aka kai ta, ta yi wanka, sannan ya bada kuɗi aka siya mata hijab da abinci ta ci, ta yi hamdala ga Ubangiji, sannan aka killace ta a wani wuri na musamman wanda ba tare da wani ya san ma da zamanta ba. Lokacin da su Abu suka iso hospital ɗin, har ma MD ya farka, ba a kowa a ɗakin sai Akaram da ke kansa yana bashi ci. Yayin da Jahida ke tsaye a jikin window, idanuwanta sun yi lahu-lahu da su saboda kuka da ta sha a gefen fuskarta ɗaya kuma da ya kumbura suntum. Wasu sabbin hawaye ne suka zubo mata sanda ta tuna ya MD ya ce kar a barta ta shiga inda yake. Bayanta da aka dafa ne ya sa ta juyawa tana goge hawayenta. Tana goge hawayen fuskarta da ya ƙi tsayawa, wanda ta yi ta yi hawayen ya tsaya ya ƙi tsayawa, kuma dama babu dalilin da zai sa hawayen ya tsaya. Aisha ta gani tsaye tana mata murmushi, ita ma martanin murmushin ta mayar mata tana yin ƙasa da kai. Cikin sanyin murya ta ce, ina kwana anti? Murmushi Aisha ta yi ta ce, lafiya ƙanwata, ya mai jiki? Domin a tunaninta ma rashin lafiyan MD ne ya sa ta kukan. Kanta a ƙasa ta ce da sauƙi. Hannunta Aishan ta riƙe ta ce, zo mu je ki gaisa da su Abbu. Girgiza mata kai ta yi tamkar ma sun koyar da kanta kawai ƙasa ta yi. Murmushi Aishan ta yi ta ce, ai ko ma baki isa ba sai mun je kun gaisa, ta faɗa tana jan hannun nata zuwa ɗakin da suke kwance.
Da ɗakin da yake kwance. Ba don taso ba ta bi ta, sai dai babu yadda ta iya ne. Babba babba ne. Da sallama suka shiga ɗakin, kanta na ƙasa sai ɓuya take a bayan Aisha. Jin sallaman ta yasa suka juyo da kallon su kanta, baki ɗayansu suna kallon ta. Wani razananniyar tsawa ya buga mata, "Kar ki kuskura ki ƙaraso nan. Ban yi miki wani kar ki shigo nan ba?" Tuni jikinta ya hau ƙyarma, hawaye ya wanke fuskarta. Hararansa Abu ya ce, "Kai dai ba za ka canza ba. Mutum na kula da kai amma fa kana korarta?" Ya faɗa yana ɗaure fuska. Mai da kallonsa kan Jahida da har ta kai bakin ƙofa ya ce, "Zo nan ɗiyata." Da ƙyar ta ɗaga ƙafanta ta dawo cikin kanta a ƙasa tana satan kallonsa. Da sauri ta ɗauke kanta daga kallon da ta ɗaga kafanta a hankali ta dawo ɗakin tana satan kallonsa. Da sauri ta ɗauke kanta daga kallonsa ganin yadda ma ya murtuƙe fuska yana bin ta da wani mugu mugun kallo. Kusa da Abu ta tsuguna cikin rawar murya ta gaishe da su, amsawa yayi da murmushi a fuskarsa. Yana jin ƙaunar yarinyar har cikin ransa saboda natsuwarta. Ɗaya bayan ɗaya ta gaishe su kanta a ƙasa, sannan ta nemi gefe ta rakuɓe. Salma ce ta ƙaraso kusa da ita ta ce, "Hi aunty, mu gaskiya kin yi min, ina son ki da ƙawa." Kai Jahida ta ɗaga ba tare da ta yi magana ba. Zama Salman ta gyara tana zuba wa Jahidan surutu, sai dariya ake ta yi musu. Jahida ko kunya ce ta ishe ta. Jahida ko kunya ce ta ishe ta. Jin Salma ta dage da kiranta da antinmu. Ko ta ina ma ta zama antin nasu oho. Harara Mujahid din ya maka wa Salma ya ce, "Ku tashi da Allah ku fita kafin ma in tashi. Kun sa mutane a gaba sai surutun banza kuke ma mutane." Dago kai Jahida ta yi ta saci kallonsa, cikin rashin sa'a idanuwansu ya sarƙe da juna. Ɗauke kai yayi yana zabga mata harara. Sun koyar da kai ta hawaye na taruwa a idanuwanta, hannunta Salma ta riƙe ta ce, "Anti, mu zo mu je waje." Ta faɗa tana ƙunƙuni, "Mutum ba shi da lafiya amma ba zai bar mu mu huta ba. Gaskiya matarka ta shiga uku wallahi." Yi yayi kamar ma bai ji ba, amma ya yi alƙawari in dai ya samu sauƙi ko sai ya zane ta akan wannan kalma. Fita suka yi suka zauna wajen suna ta hira. Salma ne sai gulmar MD take wa Jahida, wani abun ma ta yi murmushi don ma Salma kan ba ƙaramar comedian ba ce. Fitowa Abu suka yi suka zo suka koma gida. Jahida ji take kamar ma kar Salman ta tafi don ma ba ƙaramin ɗebe mata kewa ta yi ba. Haka dai suka rabu cike da kewar juna kamar ma sun daɗe ma da sanin juna har ma dare MD dai ya hana a bar Jahida ta shiga wajensa. Ta yi kuka har ta gode wa Allah. Ka ji ni kuma zan ce suka rabu wai kuka rabu, sai ka ce dama ina tare da ku ne. Ku ne ai to ba ku ba ne jaruman labarin. A taƙaice bayan kwana 3 jikin Mujahid ya yi sauƙi, sai dai fa abin da ba za a rasa ba. An sallame shi a cewarsa ya gaji da zaman asibiti ba zai iya ba. Haƙuri dakta ya bashi kan ya ƙara dai haƙuri an kusa sallaman shi, amma ya ce ina. Har zuwa yau dai ya hana a bar Jahida ta shiga wajensa, cewarsa baya buƙatan ta a kusa da shi. Tsakaninta da shi sai dai kallo ta window. Lokacin da ya lura tana ma satan kallonsa ta window sai ya ce a sake masa labule yadda ma za ta daina kallonsa. Duk sanda ma Akram ya ga haka sai ya ta lallashinsa da bashi haƙuri, ya ce yanzu ransa ne a ɓace, haka shi ma yake faɗa mata. Amma da ya wuce ma zai neme ta. Cike da damuwa ta ce, "Ya Akram, yaushe ne ma zai sako daga fushin da yake da ni? Dan Allah ka taya ni bashi haƙuri, wallahi na yi nadama abun da na masa." Sosai Akram ɗin ya tausaya mata, ya san halin abokin nasa da kafiya, in dai ba shi ya ga dama ba to babu wani wanda ya isa ya sanya shi abin da ba shi ya ga dama ba. Cike da tausayin ta ya shiga kwantar mata da hankali, sai daga ya ga ta samu natsuwa kafin nan ya barta. Duk sanda ma ta tuna zagi da marin da ta masa takan yi kuka ta gode wa Allah, ta yi da na sani ya fi a ƙirga. Ta rame duk dai da ba wani ƙiba ne dama da ita ba, amma fa hakan bai hana ramanta fita ba. Daradaran idanuwanta sun sake girma kana sun ɗan yi ja saboda sakamakon yawan kuka da take a kullum. Damuwa ya yi mata yawa, ta rasa inda za ta sanya kanta ta ji sauƙi a cikin rayuwarta. Tana buƙatan wanda zai rarrashe ta a halin yanzu. Ga Salma ba su sake dawowa ba. Tun ma ranar da suka zo ta san ma da sun zo da suna zuwa kan da suna ɗebe mata kewa, kuma ma ko babu komai ma za ta samu kallon MD. Ba don tana tsoron masifaffiyar matar can ba da ta ce da Akram ɗin ya maida ta gidan, dan ma haka shine ya fiye mata kwanciyar hankali tunda dai MD ɗin bai kula ta ba. Kuka ta fashe da shi a sanda ta tuna ma da Anti Fadila, Allah sarki, ko a wani hali take ciki yanzu Allah ne masani. Ya Allah ka sa uncle bai cutar da Anti Fadila ba. Ya Allah ka tseratar da ita daga sharrinsa. Sai da ta ci kukanta mai isar ta sannan ta share hawayenta. Yayin da Ta window room ɗin da MD ke kwance, iska ke ɗaga labulen window sakamakon wani baƙin hadari da ya taso. Sosai ake kaɗa iska ta kowane ɓangare. Hango shi ta yi tana ƙoƙarin sanya bottle ɗin water da ke a hannunsa a baki. Hango shi ta yi yana ƙoƙarin sanya bottle ɗin water da ke a hannunsa a baki, amma ya kasa. Hakan ne yasa ta miƙe da wurwuri ta nufi ma room ɗin ba tare da ta shirya hakan ba. Wani irin yanayi take ji a game da shi mai wuyar fassarawa, rabon da ta gan shi haka face to face tun ranar ma da su Abban suka zo da yammaci. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, duk da dai ba wata zuciyar ne na duk da wata zuciyar na gargaɗinta da kar ta shiga ba ko don tsoron gargaɗin da ya mata kan cewa kar ta kusanto inda yake, amma ba za ta iya ba, ba za ta iya ba. Zuciyarta na muradin kallonsa, ruhinta da gangar jikinta yana begensa, kunnuwanta na buƙatar sauraron sassanyen sassan kai ya ma kunnuwanta na son sauraron sassanyen sauraron sassan kai. Ba sai na faɗa muku haka ba ma, ba waƙa ba ne. Amma ba za ta iya ba, zuciyarta na muradin kallonsa, ruhinta da gangar jikinta yana begensa, kunnuwanta na buƙatar sauraron sanyayyar muryarsa, sanyayyen ƙamshin turarensa ne ya ratsa hancinta. Lumshe daradaran idanuwanta ta tana shaƙar ƙamshinsa mai tafiya da natsuwarta. A ranta tana jinjina wa tsaftarsa kamar ma ba asibiti yake ba, komai tsaf-tsaf. Shagala ta yi da kallonsa don ma ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Cikin shigar wando tirikwata mai ruwan kakin sojoji da farar riga mai bobotura a faffaɗan ƙirjinsa, mai cike ma da yalwataccen gashi, ya bayyana ainihin sahihin kasancewarsa. Mai da idanuwanta ta yi kan kasumbar da ya sake ƙawata kyawun fuskarsa ta yi, yayin da ɗan ƙaramin bakinsa ya sake yin fit da shi kamar ma an shafa masa light pink na jan baki. Jikinsa ne ya bashi ana kallonsa. A hankali ya ɗago daradaran idanuwansa ya sauke su a kanta. Sai kun ce wani dara-dara ne idonsa kawai. Gani yayi ta kafe shi ma da ido, ko kyaftawa ma ba ta yi. Ƙaramin tsaki ya ja ganin yadda ma ta kafe shi da ido kamar ma yau ne rana ta farko da ta fara kallon sa a rayuwarta. Duburburcewa ta yi don wani irin maƙwar jini ya mata ba na wasa ba. Sun koyar da kai ta tana wasu wasa da zarazaran yatsun hannunta mai ɗauke ma da zoben azurfa wanda ma ya ƙara musu kyau da sheƙi. Wani irin kunyarsa ce ta lulluɓe ta a sanda ta tuna ɗibar albarka da ta masa. Ɗaure fuska ya yi tamkar ma bai taɓa dariya a gidan duniyarsa ba. Ya ce, "What are you doing here?" A hankali ta ɗago daradaran idanuwanta wanda suka lumshe tamkar ma na mai jin bacci, ta sauke su a kansa. Sarƙewa idanuwan sun yayi da juna. Sun ɗauki tsawon mintuna 3 suna kallon cikin ƙwayar idanuwansu. Ta cikin idanuwanta take aika masa da saƙonni masu wuyar fassarawa tare da ban haƙuri. Da sauri ya ɗauke idanuwansa da barin kallonta don ma ba zai iya juran kallonta cikin ƙwayar idanuwansa a haka ba. A hankali ta ƙaraso bakin gadon, zubewa akan gwiwowinta ta yi a ƙasa cikin wata raunanniyar murya mai cike ma da shauƙi da shagwaɓa ta ce, "I'm sorry, ya MD." Ta ja sorryn sai ji kuke sorry kamar ma wanda numfashinta ke shirin ɗaukewa. Runtse idanuwa yana jin wani yanayi mai wuyar fassarawa a tattare da shi, yana jin yadda ta yi magana. Ya sa tsikan jikin shi tashi yar. Ɗaure fuska ya yi tamkar ma bai taɓa dariya ba a gidan duniyarsa, ya ce, "Tashi ki fita nan kafin na sa fitar min da ke. Akan me kike bani haƙuri? Akan na ceci rayuwarki ko? Ko kuma akan na ce miki ke bicin naka ba masoyinki ba ne? Da kika gama ma yi min ɗiban albarka san ranki. Anyway, bana buƙatan godiyarki ko kuma sorrynki, domin dai dan Allah na yi. Ki shirya, next tomorrow za a shiga kotu, domin dai mun shigar ma da ƙara. Sannan duk wasu hujjoji mun tattara su daga nan. Kuma zan maida ki hannun mariƙanki ba tare ma da kin sake cin zarafina ba, kamar yadda ni kika yi a baya." Ya faɗa yana runtse idanuwansa domin dai baya ƙaunar ya ga hawayenta, har cikin ransa yake jin zafin zubar hawayenta. Kuka ta fashe da shi yayin da ta riƙe hannayen nasa a cikin nata, cikin muryar kuka ta ce, "Na tuba ya MD, dan Allah ka yi haƙuri, na san na yi kuskure, amma dan Allah ka yafe min. Ban yi hakan da niyyar muzanta maka ba, a'a, na yi hakan ne domin dai ban yi tsammanin ko a mafarki Uncle Kabir zai iya aikata haka a gare ni ba, amma ya shayar da ni mamaki, dan Allah ya MD ka yafe min," ta faɗa tana matse hannunsa a cikin nata. Wani irin zafi ne zuciyarsa ke masa sakamakon maganin tsadadden hawayenta na zuba, duk da ma kasancewarsa bai kullace ta ba, amma fa yana son ya nuna mata kuskurenta ko dan gaba ma ta gyara. Daure fuska ya ce, "Ba dan ke nai ba, don haka ma bana buƙatan haƙurinki, dan Allah ne kuma ma shi zai biya ni, tashi ki fita kafin na ɓata miki rai." Kin fita ta yi, ta kifa kanta akan Akan cinyarsa ta ci gaba da kuka. Tana rerawa tamkar mai rera waƙa cike da shagwaɓa. Ji yake kamar ma ya ɗago ta ya lallausa mata mari. Sai dai ya san yin hakan ma ba ƙaramin kuskure ba ne. Kuma ma ƙofar raini ne. Sai ya ta raina shi ko kuma ma in ya faɗa mata magana ma ta ƙi yarda. Wai ma ba za ki fita ba ne? Muryar sai katse ne lokacin da abun da ya katse ta daga abun da take. Ɗago daradaran idanuwanta ta yi tana kallon sa cikin hanzari ya mai da kansa gefe domin dai baya son kallon ƙwayar idanuwanta mai ɗauke da wani dafi da ke dulmuyar masa da zuciya. Ta so su haɗa ido ko zai ji tausayinta, amma san ma ya ƙi yarda. Miƙewa ta yi ta koma gefensa kan dogon kujera da ke ɗakin ta kwanta. A ɗan fusace ce, "Wallahi in baki ta ba ko in baki tashi ka fita ba ko na tashi a nan sai na tattaka ki. Yaushe ma muka fara wannan wasan da ke? Ko ni tsaranki ne da zan dinga faɗa miki magana ma kina banza da ni?" Miƙewa ta ce, "Allah ya wuci zuciyarka." Sannan ta fice tana ƙoƙarin haɗa hawayen da ke ƙoƙarin zubowa daga idanuwanta, tana ƙoƙarin haɗa su ta maida su inda suka fito. Kai, karya na muku ba gaske ba dai. Har ta je bakin ƙofa daidai lokacin da ruwa ya sauko tamkar ma da bakin ƙwarya tare da iska mai ƙarfi, aiko da gudu ta dakan kujera ta shiga ta koma tana haki. Bai ce da ita komai ba, ya juya ya kwanciyarsa. Ita ma ganin bai ce da ita komai ba yasa ta lulluɓe jikinta cikin hijab ɗinta, bacci ne awon gaba da ita. Tashi ya zauna yana kallon kyakkyawar fuskarta. Ya ɗauki lokaci aka Akaram ne ya kira yake sanar masa da abin da yake tafiya tsakaninsu da su Kebi Cinnaka. Ya sanar masa da matar Kebi Cinnaka tana wajensa akan Kebi ya nemi kashe ta, amma Allah ya taƙaita sun ceci ranta. Nan ne da ya zayyane masa komai. Bayan sun gama wayar ne ya kwanta bacci mai daɗi ya awon gaba da shi. To, bayan kwana 2, ba ƙaramin galabaita Uncle Kabir da su Baushe fa suka yi ba. Idan ma ka kalli yadda ma suka koma fa, sai ka mugun tausaya musu, tunda da aka kawo su fa ba su haɗu da juna ba fa. Gaba ɗaya sun canza kamanni saboda tsaban azaba da ake gana musu, wanda ma da Idi da Baushe suka ɗauki alƙawarin faɗan gaskiya akan abin da suka sani, don wallahi tallahi ba za su bar 'yan sanda su ci gaba da laftansu da wannan mugun itacen ba. Yau ne ya kama za a shiga court cikin babban kotun garin Maiduguri. A nan za a gabatar da shari'a, inda kotun ya cika makil da jama'a, manya da yara, maza da mata, 'yan jaridu ta ko'ina don ganin yadda shari'a za ta fara kasancewa. Bayan an fito da su Uncle Kabir da su Idi ne cikin kotun, wanda sai a lokacin suka ga juna. Uncle Kabir ji yake kamar ma ya kurma ihu dan bakin ciki, dan ba ƙaramin kuɗi ya narkawa lauya da ke kare shi ba kan cewa ya kare shi, amma yanzu ganin su Idi ya kashe masa jiki. But muddin ma suka tona masa asiri sai ya kashe su. Kotu ya cika makil, kowa ya hallara, familin MD baki ɗayansu sun hallara, daga ciki har da Laila. Anti Fadila da Mubin ma da Akaram waje ɗaya ma suka zauna. Mubin sai kuka yake tun da ma Anti Fadilan ta faɗa masa abin da ya faru, don ma bata ɓoye masa komai ba. MD da Jahida kawai ake jira, ba su ƙaraso ba, don su iso za a fara gudanar da shari'a. Tun kafin su ƙarasa shiga kotun, ƙamshin su ya shiga, kowa yake kallon su. Masha Allah, saboda kyau da haɗuwa da suka yi. Sanye yake cikin wani navy blue gezna ɗan ubansa da ya sha ɗinkin zamani irin na matasa wanda suke a wannan zamanin namu, wanda ya sake fito masa da ainihin sahihin kyawunsa, yayin da Jahida ke sanye cikin Arabian gown baƙi da hijab ɗinta ta navy blue har ƙasa. Idan ka gansu fa za ka yi zaton wasu shahararrun masoya ne da suka yi matuƙar dacewa da junansu tamkar a garin Maiduguri to. Zuwa suka yi suka zauna, kotu ta yi shiru ana jiran a fara gudanar da shari'a. Miƙewa kowa ya sakamakon shigowar alƙali, sai bayan da ya zauna ne kowa ya samu wuri ya zauna. Alƙali ya buƙaci lauya mai ƙara da kuma wanda ake karewa. Miƙewa barista Auwal ɗin ya gabatar da kansa a matsayinsa lauya na mai ƙara, yayin da barista Lawan ya miƙe a matsayin lauya wanda ake zargi. Miƙewa barista Auwal ya yi cike da ladabi ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama in yi wa Kabir Musa tambaya wanda aka fi sani da Cinnaka tare da shi da muƙarrabansa." Alƙali ya ce, "Kotu ta baka dama." Risnar da kai barista Auwal ya yi tare da cewa, "Godiya nake, ya mai girma mai shari'a." Kallon sa ya mayar kan Baushe da yake ji ina ma ƙasa kawai ya tsage shiga don wannan takaici da abin kunya. Murmushi barista Auwal ɗin ya ce, "Malam Habu, ko in ce Baushe, kotu na nazarin ka da kai wa rayuwar Jahida farauta, shin ko za ka iya faɗa mana dalilinka na yin hakan?" Tashi barista Lawan ya ce, Objection, my lord. Ya kamata Barista Auwal ya san irin tambayar da zai dinga yi wa Malam Habu Baushe. Bai kamata ya dinga tuhumarsa kai tsaye ba. Ƙorafi bata karɓu ba, Barista Auwal. Za ka iya ci gaba da tambayarka. Godiya nake, ya mai girma mai shari'a. Barista Auwal ya mai da kallonsa akan Baushe da ya yi tsuru-tsuru da shi. Ya ce, ko za ka iya faɗa mana dalilin da ya sa kake son kashe ta? Kai tsaye Baushe ya ce, ubangidana ne kuma mariƙinta ya bani kwangilar kashe ta. Domin dai ya yi alƙawarin faɗan gaskiya. Nan take kotu ta cika da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Guduma alƙali ya ɗauka ya buga, nan take kowa ya samu natsuwarsa. Wajen Idi Barista Awal ya koma kafin nan ya ce, kamun ya ce wani abu Idi ya yi carab tare da cewa, ni ba sai ma ka tambaye ni ba, zan faɗa maka duk abin da na sani tiryan tiryan. Idi ya fara zayyane wa kotu duk abin da ya sani dangane da Kebicin naka. Nan ko kotu ta hau surutai da ƙananuwan maganganu, kowa na Allah wadai ma da halin Uncle Kabir. Murmushi Barista Awal ɗin ya sannan ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina so wannan kotu mai adalci da ta bani damar yi wa Kebicin naka 'yan tambayoyi. Kotu ta baka dama, barista. Godiya nake, ya mai girma mai shari'a. A wajen Uncle Kabir ya nufa, cike da murmushi a fuskarsa. Kebicin naka, shin ko za ka iya faɗa mana dalilinka na kashe babban amininka da matarsa da kuma ƙaramar 'yarsa, sannan kake son ganin bayan Jahida tare da matarka Fadila? Sannan wannan kotu mai adalci za ta so ka amshi laifinka ba tare ma da ka wahalar da hukuma ba. Barista Lawan jikinsa ne ya yi sanyi da Kebicin naka bai faɗa masa gaskiya ba. Da ya faɗa masa, da ya faɗa masa, da ya san yadda zai kare shi, amma ya yi wa kansa. Gumi ne ke karyo wa Uncle Kabir ɗin gaba ɗaya ilahirin jikinsa. Ya yi alƙawarin muddin ma ya fita sai ya kashe Baushe da Idi, tunda dai suka tona masa asiri. Cike da borin kunya Uncle Kabir ɗin ya ce, ni ban san wannan mutanen ba, ban san su ba, ƙarya suke min. Haka zalika ni yau ma na fara ganin su. Siyan su ma kawai dai aka yi domin dai su ɓata min suna. A gaban bainar jama'a ina so dai wannan kotu mai adalci da ta bi min haƙƙina a bisa ƙazafin da suka min. Dago kai Jahida ta yi ta dumfaro shari'an. Kai, ba abin da aka rubuta ba kenan. Dago kai Jahida ta yi tun da suka shigo aka fara shari'an take kuka, domin dai yau mutuwar iyayenta sun fito mata sabuwa da ƙanwarta ya dawo mata ƙal. Kallonsa take cike da mamakin ƙaryansa, wai wai ƙasafi aka masa. Muryan Barista Auwal ne ya katse mata tunaninta ta inda yake cewa, ya mai girma mai shari'a, ina son wannan kotu mai adalci da ta bani daman in gabatar da shaida na ƙarshe, Inspector Mujahid Ibrahim Bilyaminu Gaidam. Kotu ta baka dama. A hankali MD ya fito ya ratsa dukkanin ɗimbin jama'an da ke wajen, ya je ya tsaya ƙarasowa kusa da shi Barista Auwal ya ce, Inspector Mujahid, muna so da Allah ka faɗa wa wannan kotu mai albarka abin da ka sani dangane da Kebicin naka. Numfasa Mujahid ɗin ya yi cikin natsuwa ya zayyane musu duk abin da ya sani tun daga ranar da ya arrestin ɗin Jahida har zuwa yau. Sannan ya miƙa Barista Auwal wani memory ya ce, ga shaida nan na ƙarshe. Sannan ya koma ya zauna. Saboda haka duka-duka a nan gurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. A madadin ni da nake karanta muku shi nake cewa ku yi haƙuri da ni insha Allah. Wannan labari na Mr. Arrogant wanda tun shekaran jiya waccan ya kamata a ce mun gama ma labarin, to Allah bai ƙaddara ba.